أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi, mutanen garin Sifawa, gari mai albarka kuma gari mai ɗimbin tarihi, mazaunar mujaddidi Sheikh Usman bin Fodi, Allah ya mishi rahama. Ine muna gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa tsalkakakkiya kuma mai albarka, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
A daidai wannan yammacin na Asabar 28 ga watan Jumada al'akhira, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidadin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1444 ko? Wanda ya daidai da 21 ga watan Januwari bisa ga lissafi na Gregorian calendar, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2023. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddarce mu da haɗuwa a daidai wannan yammacin na Asabar domin gabatar da nasiha Da kuma gargaɗi zuwa ga 'yan uwa musulmi, wanda dukkanin wannan yana cikin taya ɗan uwanmu farin ciki da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi wannan matsayin, Allah ya bashi wannan sarautar ta tafarkin Sifawa. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya samu wannan sarautar albarka, ya kuma ƙara lulluɓe wannan garin na Sifawa da albarka. Da yake mun zo cikin ƙurarren lokaci saboda wasu 'yan tangarɗoɗi da muka samu, to amma dai zan yi amfani da ɗan gajeren lokacin da muke da shi domin in tunatar da mu game da wani hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, wanda ciki wannan hadisin akwai abin lura kuma akwai wa'azi wanda yake mai girma. Hadisi ne wanda yake ya shahara ga halussa na mutane, kusan duk da ɗalibai ƙanana na islamiyoyi sun san da hadisin, wasunsu ma sun haddace hadisin. To sai dai da yawan lokuta karantar wadda ke cikin hadisin ce mutane ba su sani ba. Hadisin yana a littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 660, sannan na a Sahihu Muslim, hadisi mai lamba 1031. Sahabin da ya ruwaici wannan hadisin daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine sahabi Abu Huraira, sahabin nan da ya shahara wajen ruwaitar hadisai, wanda ya fi kowane sahabi adadin hadisai waɗanda aka karɓo ga hannun shi. Kuma wannan ba don ya fi su yawan ilimi ba, ba don ya fi su daɗewa da manzon Allah ba. A cikinsu akwai waɗanda malaman shi ne ma, irin su Abubakar As-Siddiqul Akbar, irin su Umar Al-Faruq, irin su Uthman bin Affan, irin su Ali bin Abi Talib, irin su Abdurrahman bin Auf, irin su Zubairu bin Al-Awwam, ga sunan ka gangaro har irin su Abdullahi bin Mas'ud. Duka waɗannan sahabbai ne waɗanda sun fi Abu Huraira yawan ilimi, amma kuma a fagen ruwaya ya fi su yawan ruwaya. Wanda da fagen da ake bayani ne akan wannan da sai mu feɗe yadda aka ya fi su yawan ruwaya. Da yawan ma hadisan yakan karɓo ne daga hannunsu, su kuma su karɓo daga Annabi. Idan ka samu littafin Siyaru a Alamin Nubala na Alhafizu Zahabi a juzi'i na 3, za ka ga tarjamar Abu Huraira, za ka ga ya karɓi hadisai ga hannun sahabbai da dama. Don haka cikin sahabbai ma akwai malaman Abu Huraira. To Abu Huraira shi ya rawaito wannan hadisin. Yana cewa sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa saba'atun, wasu mutane bakwai, yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Akwai wasu mutane bakwai waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki zai ma inuwa a cikin inuwar shi a yinin nan na ƙin dillanci, yinin da babu wata inuwa face inuwar Allah.
Yini ne wanda yake mai wahala, yini ne na tashin hankali, yini ne na musiba, yini ne da babu wata rayuwa face sai ta zubar da hawaye, domin ku busa ne za a yi cikin ƙafo. Idan aka yi wannan busar cikin ƙafo, mutane ga baki ɗaya za mu mummiƙe daga ƙaburburanmu. Idan mutum ya miƙe daga ƙabari ya dibi yanayin gurin, zai tabbatar da cewa yau mai aukuwa ta auku, domin ko zai ga ƙasa mai ƙaƙa wadda ba ta da tudu, ba ta da gangare, babu wani abu mai tare kaka ga ko'ina, sannan babu itace, babu shukoki, babu inuwa. Sa'annan idan ka ɗaga kai sama, za ka ga sama ba irin wadda ka saba gani ba. Sama ce wadda take ta yi jajir kamar fatar akuya, sa'an nan ci take da wuta, saman ci take da wuta, har ma ɗiga take kamar darma tana ɗiga. Haka sama take ta ɗiga kamar darma, wanda duk ta ɗigo ma zai ji zafin da duniya babu abin da ya zafin wannan ɗigon nata. Sa'annan sama za ta riƙa tsatsagewa, mala'iku na saukowa. Ga abubuwan tashin hankali nan daban-daban. Mutane da aljanu za a saƙe guri ɗaya. Wani aljani za ka gan shi da kai 10, wani za ka gan shi da kai 7, wani za ka gan shi da hannu 20, wani da ƙafa kaza. Allah ya halicce su halitta daban-daban. Sa'annan ga dabbobin dawa nan, ga zaki, ga kura, ga akuya, ga Musa, ga ɓera, ga menene, ba wanda ya damu da wani. Sa'annan mutane za a tashi tsirara ga baki ɗaya, ga mata ga maza. Wanda ka fi so daga cikin mata ga ta tsirara, wanda kika fi so daga cikin maza ga shi tsirara, amma ba mai dubin wani, ba wanda ya damu da wani. Ga uwa tsirara, ga ɗiyanta tsirara, ga mijinta tsirara, ga ubanta tsirara, ba wanda ya damu da wani ma. Kowa bala'in da ke cikin yinin shine gaban shi. Yini ne da mutane za su tashi suna faɗuwa kamar waɗanda suka sha maye, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muna ishara cikin Alƙur'ani mai girma game da wannan a farkon suratul Hajj.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya ayyuhan nas, ya yi general calling, universal calling, ya ku mutane, wanda dukkanin mutane sun shigo tun daga lokacin da aka saukar da wannan ayar har zuwa ɗan autan ɗan adam wanda shi za a haifa ƙarshe, duka Allah ya game mu, ya kira mu kira ɗaya. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku. Wallahi Allah abin tsoro ne, don haka ku ji tsoron Ubangijinku. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Lalle girgiza ta kiyama, girgiza ta tsayo sa'a al'amari ce mai girma.
Bala'i ne mai girma kai tun a nan duniya idan aka ce sa'a ta matso, to bala'i zai fuskanci ya adam. Kullum gwamma jiya da yau. Akwai hadisin Zubairu bin Adi, hadisin Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, wanda Imamu Muslim ya zo da shi a littafin Sahih, inda tabi'ai suka taru suka kai kuka zuwa ga Anas ɗan Malik na irin abin da suke haɗuwa da shi ga basaraken lokacin wanda ake kira Hajjaju bin Yusuf As-Saqafi. Hajjaju bin Yusuf As-Saqafi shi na ya ce ku yi haƙuri. Ya ce ai babu wani zamani wanda zai zo muku illa wallazi ba'dahu sharrun minhu, face wanda zai biyo bayan shi shine mafi shari bisa gare shi. Don haka ku yi haƙuri. Ya ce wannan ba zai gushe ba har sai kun haɗu da Ubangijinku. Ya ce kuma wannan labarin da na faɗa muku sami'tuhu min nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam, na ji shi ne daga annabinku sallallahu alaihi wasallam. Don haka tun a nan duniya in kiyama ta kusa bala'i zai yawaitu, barna za ta game doron ƙasa, zinace-zinace za su yi yawa, kisan kai zai yi yawa, a riƙa zubar da jinin mutane. Annabi ya ce har sai an waye gari shi mai yin kisa bai san dalilin da yasa yake kisa ba, wanda aka kashe bai san laifin da ya aka kashe shi ba. Saboda yawan kisa, mutum idan zai je kasuwa ma sai an mai kuka, mutum in zai fita ya je gona sai an mai kuka, mutum in zai fita ya je ofis sai an mai kuka. Saboda in mutum 10 sun fita sun je ofis, yana da wuya uku su dawo gida. Ba mamaki cikin uku ɗin nan ma wasu za su dawo da wani miki, ba mamaki za su dawo da wani miki, bakwai duka an kashe su. Annabi ya ce yaƙe-yaƙe za su game doron ƙasa, ko ina yaƙi ake yi. Cikin kowane mutum 100 za a kashe mutum 99. Don haka 99% na human population za a kashe su. Fitina za ta kai fitina, babu wani aiki na saɓon Allah wanda mutanen jiya suka aikata face za a riƙa aikata shi. Wani hadisi da Imam Dailami ya zo da shi a littafin shi na Musnadul Firdaus, ya zo da shi ba tare da isnadi ba kamar yadda ke al'ada shi. Ya ce wannan lokacin saboda yawan barna, namiji da mace za su zo tsakiyar hanya su tuɓe tufafinsu su yi zina a tsakiyar hanya, mutane na zagawa suna wucewa ba mai musu magana. Ya ce mai imani a wannan lokaci irin imanin Abubakar da Umar shi na zai ce ina ma a ce sun jaye daga tsakiyar hanya sun koma gefen hanya. Ya ce wallahi a wannan lokaci shine daidai Abubakar da Umar a wannan zamanin. Barna za ta yawaitu, annabi ya ce har sai an kai ga kai ɗakin Ka'aba ma sai an rusa shi. Zussuwai ne daga ƙasar Habasha zai zo ya rusa ɗakin Ka'aba. Ɗaki mai albarka, ɗaki na farko da aka fara ginawa doron ƙasa domin bauta ma Allah. Ɗaki wanda Ubangiji ke yawan kishin shi. Amma za a wulaƙantar da ɗakin Allah, kuma annabi ya ce wallahi musulmi za su miƙa ɗakin. A lokacin musulmi sun lalace, ba su da himma face duniya. Babu abin da ya dame su face su tara jin daɗin duniya. Mai naira 1000 so yake su koma 10,000, mai 10,000 so yake su koma 50,000, mai 50 su koma 100, mai 100 su koma miliyan, mai miliyan su koma miliyan 10, mai miliyan 10 su koma miliyan 100, mai miliyan 100 su koma biliyan har tiriliyan. Don haka musulmi za a ba kuɗi su ƙidaya su ga cewa shin Allah za su zaɓa ko waɗannan kuɗin, su ga cewa waɗannan kuɗin sun fi soyuwa gare su bisa ga Allah, bisa ga manzon Allah, bisa ga ɗakin Ka'aba. Ya ce babu waɗanda za su halatta ɗakin Ka'aba su miƙa shi a rusa shi in ba ahalin wannan ɗakin ba.
Za a zo a yi leburin ɗakin Allah, a koma garin Madina, a kori mutanen Madina ga baki ɗaya, a rusa garin Madina. Annabi ya ce a maishe shi ɗakin kwanan dabbobi. Sai garin Madina ya shekara 40 babu waɗanda suke zama ciki face dabbobin dawa. Annabi ya ce wallahi za ku bar garin Madina ala khairi ma kanat. A wannan lokacin kuma garin Madina ya fi kyau bisa ga kowane zamani, an ƙawata shi, amma kuma za a kora mutane. Kadibi kabarin Annabi yana ciki, kabarin Abubakar As-Siddiq al-Akbar yana cikin masallaci Annabi ko kabarin Umar al-Faruq shi ma a haka. Sannan ga makabartar Baqi inda aka turbuɗe manya-manyan sahabbai, sa'annan ga makabarta na inda aka turbuɗe shuhada Uhud, ga kaburbura nan na manyan mutane masu albarka duka a ciki, ga gurare nan masu albarka a garin Madina. Amma kuma za a kora kowa a garin Madina, zai koma tsit, sai an shekara 40 babu ɗan adam ciki. Garin Makka kuma yana can an rusa ɗakin Ka'aba. Annabi ya ce idan an rusa ɗakin Ka'aba ko ba za a sake gina shi ba har duniya ta tashi. Babu ɗakin Ka'aba. Wannan lokacin musulunci ya yi rauni matuƙa. Mutane masu ɓarna daban-daban su ne suka cika ƙasa. Annabi ya ce a wannan lokacin ne za ka ga ba a girmama kowa illa rabbul mal, sai ma abuci dukiya. Alamar wannan lokacin ya matso shine za ka ga mutane ba su mutunta kowa sai ma abuci dukiya. Za su cika sahu-sahu na sallah, amma zukatansu suna ƙin juna. Musulmi da musulmi kan lamarin duniya suna ƙiyayya da juna. Kalmar la ilaha illallah ba ta haɗa su ba, Alƙur'ani bai haɗa su ba, soyayyar su ga Annabi Muhammad ba ta haɗa su ba. Wani abin duniya shine ya raba su. A wannan lokacin malamai za a wulaƙanta su. Annabi ya ce har sai malami ya kasance ji yake kamar rayuwar shi ta fita. Annabi ya ce ma malamai mutanen kirki zukatansu za su riƙa narkewa kamar yadda gishiri yake narkewa cikin ruwa. Ya ce saboda abin da suke gani nan mummunan aiki, amma ko ba su da damar su canja shi. A wannan lokacin ne al'amura za su cakuɗe, fitintinu su yi yawa, ya kasance manya-manyan mutanen da ake saurari, Annabi ya ce an rawai ba za ƙasƙantacci, waɗanda ba su da ilimi na addini, waɗanda ba su da imani, waɗanda ba su san Allah ba, su ne za su zama manya, su ne za a sawwada ga al'umma, su zama su ne jagorori, su ke faɗa a ji. To idan ka tsinci kanka cikin wannan lokaci, wallahi ka je kai ta ambaton Allah. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Wallahi je kai ta tasbihi tare da tahmidi ga Ubangijinka, sannan ka nemi gafarar shi. Bala'o'a za su cika ƙasa, yaƙe-yaƙe za su tsananta, makamai waɗanda duniya ba ta taɓa ɗaukar irinsu ba za a yi ta amfani da su. Mace-mace da cirutota za su game duniya. Cirutota ne Annabi ya ce suna ɗaukan mutane kamar ciwon kaji, kamar broiler sun kamu da ciwo. Za ka ga in an fito da biyu da safe, a fito da uku da maraice, ko zuwa an jima a fito, za ka ga haka suke ta mutuwa. A ce annobar kaji, haka mutane za su yi ta mutuwa. Don haka ko da ma ba wai can farfajiyar kiyama ba, ko nan duniya in kiyama ta matso bala'i ne, sai ina ga can lahira ɗin. To a wannan yinin na lahiran ma idan aka yi busa cikin ƙaho, bayan kowane ɗan adam kowace halitta ta mutu, idan aka yi busa cikin ƙaho mutane suka mimmiƙe, Allah maɗaukakin sarki ya ce wallahi girgiza ta wannan yinin wanda za a miƙe cikin shi shay'un azim, al'amari ne wanda yake mai girma. Kada ka ɗauka abin wasa ne, al'amari ne wanda yake mai girma, saboda duk wata musiba wadda baka taɓa tunani ba a wannan yinin za ka ganta. A wannan yinin ga aljani ga mutum, ba mai tsoron wani.
Kai ƙarewa ma ga mala'iku nan suna sassabkowa da halittu daban-daban. Wani mala'iki ya fi duniya girma. Wani mala'iki zai yadda kake tamna goro haka zai sa duniya ga baki ya tamne ta. Allah ya halicci mala'ikun halitta daban-daban, ƙabila daban-daban kamar mutane, fiye ma da yadda ya bambanta mutane. Domin mu bakinmu launin fata ko? Kalan gashin kanmu, a launin idanunmu, bakin ɗan bambancin mu kenan. To su mala'iku wajen ƙira halitta su ma sun bambanta. Cikinsu akwai masu fika-fikai biyu, akwai masu uku-uku, akwai masu huɗu-huɗu, har a kai ga irin mala'ika Jibril mai fiffike 600. Sannan tsakanin fiffike ɗaya zuwa fiffike ɗaya ya kai nisan tafiyar shekara, ya kai nisan shekarar tafiya 600. Fiffike ɗaya zuwa fiffike ɗaya. Sannan akwai mala'ikin da annabi ya ce an ba ni izini in ba ku labari game da shi. Tsuntsuna tashi daga kafaɗar shi gabani ya kai ga kunnen shi, ya kai ga fatar kunnen shi wannan sai ya yi fira na shekara 600. To duka ga mala'ikun nan, kuma duk girman mala'ikun nan, duk ƙarfinsu da aljanu da mutane da duk wani mai ƙarfi. A wannan yinin babu wani mai ƙarfi, babu wani mai iko. Yau mai yaqumu ruhu wal mala'ikatu.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Wallahi a wannan yinin mala'ikun gabaki ɗaya gashi sun fi mutane yawa, domin kowane ɗan adam ma akwai mala'iku biyu tare da shi. Kaga waɗannan mala'ikun biyu waɗanda suke tare da kowane ɗan adam, idan za ka yi adadinsu sun lunka adadin 'yan adam biyu ko? To sannan ga mala'iku nan daban-daban. Da za ka ɗauki duniyar muka jefa cikin sama ta farko, za ta koma kamar ka ɗauki ƙwayar gero ka jefa ta cikin jihar Sokoto. Me za ta tare cikin jihar Sokoto? To haka duniyar mu take cikin sama ta farko. Amma saman farko cike take da mala'iku. Annabi ya ce babu inda za ka jefa 'yan yatsunka haka face akwai mala'ikun da suke bauta ma Allah. Sama ta biyu in ka ɗauke ta ka jefa ta cikin ta farko, in ka jefa ta cikin ta biyu, ita ma za ta koma kamar ka jefa ƙwayar gero cikin jihar Sokoto. Haka ta biyu in ka jefa ta cikin ta uku, ita ma haka za ta zamo har aka yi sama ta bakwai. Duka mala'iku ne suke ta bauta ma Allah ciki. Samman sun ciccika, babu wani guri inda za ka jefa yatsunka face akwai mala'ikun da suke bauta ma Allah. Ga su da halitta daban-daban. To amma a wannan yinin na kiyama kowannensu zai sunkuyar da kai. Yau mai yakumun ruhu wal mala'ikatu saffa. Mala'ikun za su yi sahu-sahu su tsayu tare da mala'ika Jibril wanda shine shugabansu. Kowannensu ya sunkuyar da kanshi. La ya takallamuna, ba mai furta wata kalma, ba mai yin wani zance, illa man azina lahu rahmanu, sai wanda Allah ya ba izini. Kowannensu da ka dube shi ka san yayi saranda, bai da tacewa. To ba ko mala'ikun ɗaya suke tsaye ba, mutane ma tsaye suke. Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Mutane ma ana tsatsayi. Daga baya Allah maɗaukakin sarki zai ba da umarni kowane mutum ya gurfana ya yi kneel down. Ko a makaranta idan an ce a yi kneel down, kun san laifi aka yi ko? To haka za a yi kneel down a wannan yinin. Don haka jira aka yi ta Allah. Allah maɗaukakin sarki ce yauma tarawunaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. A ranar da zaka ganta wata duk wadda ta shayar da ɗa, dibi tsananin soyayyar da ke tsakanin uwa da ɗa ko? An saba gobara, wuta na ci, uwa ta tuna da cewa ɗanta na cikin wuta, yana can cikin gida ta baro shi, ta sheƙa ta faɗa garin ɗauko shi ma ta ƙone. Akwai uwar da ta ɗauko ɗanɗan ta gaba ta iya fitowa, ta wurgo ɗanɗan aka caɓe shi.
Ita kuma ta ƙone cikin wutar saboda tsananin son ɗa. Sannan ko dabba ta kai wani mataki na son ɗa, balle ɗan adam. Shari'a na Imamul Baihaqi. Wata rana annabi ya biyo wata farfaje wani gida cikin garin Madina, sai ga wata barewa tana ta kuka, ga nononta ya cika, hantsata ta cika da madara. Annabi ya tsaya ya ce, ina masu wannan barewar? Sai wasu samarin Madina, wasu mafarauta suka fito, ga muna ya Rasulallah. Sai annabi ya ce, ai kuka ta kawo mini, ta ce ‘ya'ya gari ta suna can cikin daji, ta baro su kuma gashi kun kamo ta. Don Allah roƙo take ku ba ta izini, ku ba ta dama ta koma ta shayar da su nono, sai ta dawo ku yanka ta. Ku dubi tausan iya a gurin iyaye. Suka sake ta, ta je zuwa ajima sai ga ta ta dawo, nononta duka an tatse, bi ma'ana 'ya'yan sun shanye. Ta zo ta tsaya ga ta a yanka. Kun ga ita ba kanta take tausayi ba. To duk tausan da uwa take ma 'ya'yanta a wannan yinin na kiyama, mace za ta shagaltu daga ɗanɗanta, abinda ta haifa. Ɗan da ta shayar za ta wurgar da shi. Ta zahalu kullu murdi'atin amma arda'at. Dukkanin wata mai shayarwa za ta shagaltu daga abin da ta shayar. Wata da'u kullu zati hamlin hamlaha. Mai ciki ma za ta haifi cikin ta yi naƙuda ta take shi, bata san ta haihu ba. A wannan yinin ne za ka ga jariri ana haihuwa ta yana furfura. Furfuran me ce? Furfura ce ta bala'i da ya gani a cikin wannan yinin.
ترى الناس.
Don haka uwa babu ruwanta da 'ya'yanta, uba babu ruwan shi da 'ya'yan shi, masoyi babu ruwan shi da masoyi. Wanda Allah madaukakin sarki ya ba da wannan labarin wani guri, ya ce yawma yafirul mar'u min akhihi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allah madaukakin sarki ya ce yawma yafirul mar'u min akhihi, yini ne da mutum yake gudu daga dan uwan shi, wa ummihi wa abihi, ya gudu daga mahaifiyar shi, sannan ya gudu daga mahaifin shi, wa sahibatihi wa banihi, ya gudu daga matar shi, sannan ya gudu daga 'ya'yan shi. Ba mai son ganin wani. Idan uwa ta hango 'ya'yanta sai ta yi tsuki ta juya kamar ta hango Fir'auna. 'Ya'ya in sun hango uwarsu ko ubansu sai su juya su yi tsuki kamar sun hango bakin kumarci. Ba mai son ya ga wani. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowanne mutum cikinsu a wannan yinin yana da wani sha'ani wanda yake ya wadatar mai, ko ba mai amfanar wani da wani abu. Sai faɗan da kai ma tarbiyya ya haddace Ƙur'ani, shi ka a wannan yinin zai daga hannu, ya Allah ina da magana. Ubangiji shi an baka dama, ya ce babana ina so in cece shi ya Allah. Sai Allah ya ce tafi an baka. Mahaddaci Ƙur'ani za a ba shi ceton mutum 40 cikin dangi ne. Ɗan da ya mutu, uwarshi ta mutu wajen haihuwa, mun fahimta? To shi ma irin wannan za a ba shi ceton mahaifiyar. Zai taso yana ratsa taron kiyama, sai ya riƙo mahaifiyar, zai sa cibin nan nashi wanda ba a yanke ba, ya sa shi ya laulaye hannunta, ya riƙo ta, ya jawo ta, ya ce ya Allah, wannan ita ce mahaifiyata, wajen haihuwata ta mutu, don haka ni zan cece ta wannan yinin. Allah ya ce ji an baka. To a irin wannan yanayin kun ga yini ne wanda yake mai girma, al'amarin da yake ciki al'amari ne mai girma. Amma wanda bai bi Allah ba, wallahi ba su ko son su ga juna. A nan duniya Annabi Ibrahim Khalilur Rahman ya nemi Allah wata baiwa cewa ya Allah, yinin kiyama kada ka bakanta mini. Allah ya ce na yi maka alkawali ba zan bakanta maka ba.
Don haka Annabi Ibrahim ya san dalili, yana ganin zai iya amfani da wannan gobe kiyama in an je za a kai Azara mahaifin shi wuta, ya ce kada a kai shi, a maishe shi aljanna. In Allah ya tambaye shi dan me, ya ce ai Allah ka ce baka bakanta mini. Ka ku ga duk wanda zai kai ɗanka mahaifinka wuta ai ya bakanta maka. Da haka yinin kiyama Annabi Ibrahim zai haɗu da mahaifin shi, yalqa Ibrahim abahu Azara yawmal qiyama wa ala wajhi Azara qataratun wa ghabara. Zai haɗu da mahaifin nashi, ƙura da wulaƙanci sun lulluɓe fuskan Azara. Sai Azara ce, ya ɗana, ba za ka taimake ni ba, ba za ka cece ni ba? Sai ce ya haƙuri, zo mu je. Sai je ya tambayi Ubangiji, ce ya Ubangiji, wannan mahaifina ne, Allah ka yi alƙawali a duniya cewa ba za ka bakanta mini ba. Shin wace bakantawa ce tafi a ce mahaifina an nisantar da shi daga rahamarka? To daga ƙarshe sai a ce ya Ibrahim, ma ta hata rijlaika, ai unzur ma ta hata rijlaika, dubi abin da ke ƙarƙashin ƙafafuwanka. Yana duba sai ga an maida Azar ya koma kura wadda ta yi wanka da kayan ƙazamta. Sai a ɗauke shi a jefa wuta. Kun ga dai bai ga an jefa mahaifin shi ba, kura aka jefa. Don haka wanda duk bai bi Allah ba, to wannan yini yana cikin tashin hankali. To yini ne na musiba. Wata ran nasa sukara, ka ga mutane suna maye wa mahun bi sukara, ba su sha ko mayen ba. Fitina ce ta yi yawa, ƙafafuwan ɗan adam ba su yi mishi saboda abin da ya gani. To a wannan yini akwai mutane bakwai da Allah ya ware. Ga rana an kawo ta daidai kanun mutane, tana tafasa kan mutane, kanu na tafasa, jinin ɗan adam ya koma babu wasu ruwan zafi a duniya da suka yi zafin jinin ɗan adam. Zufa na tuɗa, tun ƙasa na tsoce zufa, har zufan ya fara kwanta kamar ruwan sama, har zufan ya kai ga gwiwoyin mutane, wani gwiwa ya ci shi har wani zufa ya ci shi har ya kai shi ga marashi, wani ya kai ga ƙirji, wani kuma ya kai ga bakin shi. Mutane na tsatsaye cikin zufa, kuma zufan nan tafasa yake, babu ruwan zafi a duniya da suka yi zafi shi. A ranan nan mu dubi tsananin zafin rana. In ka karanci chemistry, ka karanci radioactivity, za ka san tsananin zafin rana. Internal temperature na rana is 20 million degrees Celsius. Komi zafin ruwa 100 degrees Celsius suke, kamar naira 100 ne, zafinsu naira 100 ne, amma zafin rana naira miliyan 20 ne. To za a kawo ta da ka ɗaga hannunka haka fa zai taɓe rana. Ga ta kusa ga kanun mutane, ana cikin fitina, kuma za a shekara ɗaya har 50,000 tsaye wurin babu zama. Yau ko cewa aka yi kakon uku tsaye baka zauna ba cikin iya kwandishin ma ya ka ƙara, balle shekara 50,000. Sannan kowane yini yana matsayin shekara 1000 na duniya. Haka za a yi waɗannan shekarun tsirara, kuma ga rana tana dafa mutane. To a daidai wannan lokacin Allah zai ware wasu mutane bakwai sai ya sa su cikin inuwar shi, yinin da babu wata inuwa face inuwar Allah. Annabi ya ƙara su har suka wuce mutum 10 ma. Daga cikinsu a gurguje Annabi ya ce imamun adilun, shugaba adili shine na farko, wanda Allah ya ba mulki ya yi adalci cikin mulkin shi. Mun san yadda Annabi ya fassara mulki ko? Wani sahabi shi da ake kira Abu Zarrin Al-Ghifari, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai, ya ga Annabi na naɗa mutane, kai ne gwamnan wuri kaza, kai ne sa'i mai amsar zakka wuri kaza, kai ne kaza, kai ne kaza. Sai ce ya Rasulullahi, ni ma ka ɗauke ni aiki. Annabi na jin haka bai san sadda ya sa hannu ya bugi gaban Abu Zarrin ba. Ya ce ya Aba Zarrin, innaka rajulun da'ifun, kai fa mutum ne mai rauni. Ya ce wallahi shugabancin nan ba alheri ba ne.
Yace awwaluha malama, farkon shugabancin nan zargi ne. Mutane za su yi ta zarginka, ana ta zaginka, a yi ma ƙazuffa, a faɗi babbaƙun maganganu game da kai, wanda bai cancanci ya nune ka ya faɗa maka magana ba ya nuna ya faɗi, a yi maka tonon silili. In kuna da wani abin faɗi ma tun daga kakanni ma sai a yi muku wannan faɗin. Wa awsatuha nadama, ya ce tsakiya nadama shine sadda mulki ya kawo ƙarshe, zaka dawo kana nadama, shine tsakiya. Zaka dawo kana nadama inda ma ban riƙe mulkin nan ba, an ce tenuwa ta ƙare, sai ka dawo kana makakin yadda zaka aje mulkin. Zaka miƙa, ƙila ma zaka miƙa ma wanda baka so, in ma wanda kake so ne ƙila ba ku wuce shekara 1 zuwa 2 kun samu saɓani. Don haka za ka dawo kana tsananin nadama, bacci bai ɗaukar ka. Wa akhiruha khizyun yawmal qiyama, ya ce ƙarshen shugabancin nan wulakanci ne gobe kiyama. A wani hadisi annabi ya ce duk wanda Allah ya ba shugabanci zai tashi gobe kiyama cikin sarƙoƙi, in ma adalci ne ya kwance shi, ko kuma zalunci ne ya ƙara cimaimaye shi cikin sarƙoƙin. Ga hadisai nan waɗanda sai ka zubar da hawaye idan ka ji yadda annabi ya siffanta al'amarin shugabanci. To a baka shugabanci ka yi adalci, baka ɗauki haƙoƙan talakawa ka keɓance ma kanka ba, ko ka keɓance ma makusantanka ba, a'a ka ba kowa nashi haƙƙi. Sannan ka dibi yadda shugabanci yake saboda bala'in da ke ciki. Shugaba na farko bayan wucewar annabi shine Abubakar As-Siddiq al-Akbar, da mutuwa ta zo mai kuka yake yi, yana faɗin ya kai can Abubakar, ina ma a ce Abubakar ya kasance mantuwa abin mantawa, ina ma a ce Abubakar ya kasance wani kare a gefen hanya, ina ma a ce Abubakar ya kasance wata dabba wadda za a yanka a canye. Ya ce ban san yadda zan haɗu da Allah ba. Wallahi shekara 2 ne yayi yana shugabanci, su ne ya kai makuka ya zai haɗu da Allah. Ya yi bayanin wannan shugabancin. Abubakar fa as-Siddiq al-Akbar sani yasnain izhuma fil gar.
ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Mai wannan darajar fa wanda Allah maɗaukakin sarki yake siffantawa cewa shine tare da annabi, annabi shine na biyun mutanen nan biyu, mutane biyu ko su ne Abubakar da annabi. Izhuma fil gare, lokacin da suke cikin kogo. Iz yaqulu li sahibihi, kaga sahabantaka Abubakar ba wai cikin littattafai na tarjama sahabbai an ka tabbatar da ita ba, ba cikin al-Isaba fi tamyizi sahaba ba ne, ba cikin Usdul Gaba ba ne, ba cikin Tajridu Asma'i Sahaba ba ne, ba cikin al-Isti'ab ba ne, ba cikin Siyar A'lam an-Nubala ba ne, ba cikin Tarihul Islam ba ne, ba cikin duka waɗannan littattafan ba ne, cikin Qur'ani ne. Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. To mu kalla mu gani, amma Abubakar na kuka saboda shugabanci. Don haka shugabanci musiba ne. Shi yasa annabi ya ce duk wanda an ka naɗa alƙalanci to an yanke shi ba tare da yuƙa ba. An yanke shi ba da yuƙa ba. Kai ka gani ne mai rai ba a yankakke ne a wurin Allah. Jini na nan lame-lame yana zuba amma kai ba ka gani. Akwai sharuɗa na shugabanci, akwai ƙa'idodi na shugabanci, akwai wajibai na shugabanci, akwai makaruhai na shugabanci, akwai abubuwa haram na shugabanci, akwai shari'a cikakka ta shugabanci wadda da yawa yau ba a santa ba. Kuma shugabanci ko da na gidanka ne, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Don haka sai Allah ya tambaye ka. Kuma wannan tambaya wallahi akwai magana a cikinta. Ba kowanne mutum ne za a sa gaba game da shugabanci ya samu kuɓuta ba.
Kun ga mutum ɗaya kawai muka ambata cikin bakwai ɗin nan ko? Ga kuma lokaci na ce muna marece na yi, amma da Allah a bani mutum ɗaya in ƙara ciki, saboda na ga waɗanda suke kewaye da munan. Wa shabun nasha'a fi ibadatillahi ta'ala, da saurayi wanda ya tashi cikin bautar Allah Maɗaukaki. Kun ga samari mafi yawa su suke cikin ruɗu na duniya saboda ƙuruciya da kuma ƙarfin lafiya da suke ji. Saurayi ya tashi da safe bai ji abin da tsoho ke ji ko? Tsoho idan ya tashi can ciyo, nan ciyo, nan ciyo, can ciyo. In ma dare ya yi ka saurari tsohon ka ji, za ka je na nishi kamar tsohon rediyo. To haka tsofaffi suke. Tsohon mota ba ta rabuwa da bakanike ko? Don haka an sha kafino, an sha paracetamol. In ya tashi can ciwo nan ciwo, haka ne ake ta fama. To shi saurayi zai tashi garau. Yau in an ce za a ruga da gudu zai ruga. Ya tuma ya tsallake bango, ya fada can ya fada nan. Don shi na duk wata shiririta da kuka gani da samari ake yin ta. Sannan ƙwaƙwalwarsu ba ta gama nina ba. Akwai ruwa na hormones da ake producing cikin jiki. Su samari suna da nasu wasu abubuwa waɗanda sun bambanta da na tsafi dai in takaita. Cells ɗinsu ba su mummutu ba ko ba su yi rauni ba, gaban jikinsu ba su yi rauni ba. To don haka suna cikin ganiyar wannan ƙurciyan, za ka tarar da yana da wahala su iya bauta ma Allah. To sai a samu saurayi cikin irin wannan yanayin ya zauna hankali na makaranta, yana masallaci, yana wajen ayyuka na alkhairi, ya taso har ya girma cikin irin wannan yanayin. To in ya je gobe kiyama yana da wannan garaɓasar. Mutane na nan tsaye cikin rana, an kawo rana kusa ga kai ta yadda da ka ɗaga hannu za ka taɓi rana. Wallahi su suna can cikin ƙarƙashin al'arshin Allah. Babu AC, iya condition duniya wanda ya sanyin wannan gure. Ga su zazzaune, ga Annabi Ibrahim zaune, ga Annabi Musa zaune, ga Annabi Nuhu, Annabi Isa da annabawa daban-daban, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaune, ga sahabbai su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, su Umar al-Faruq, su Usman bin Affan, su Ali bin Abi Talib zazzaune. Sannan ga ka zaune cikin su ana tafira. Mutane na can cikin azaba, kai baka kosa an yi ba. In ma an faɗa maka an ce an cika shekarun 50,000, sai ka gama ai bai kamata ma a ce sun cika ba. Don Allah ɗan ƙara 'yan mintota annabi ya gama baku wannan labari. In annabi ya bada labari, Annabi Ibrahim ya basuwa, Annabi Musa ya basuwa, kai ma ka ɗaga hannu ka ce ya Rasulullahi ai kaza kaza kaza. Ashe ku ana buƙatan samari su bi Allah ko? Musamman mata waɗanda su aka fi yawan ruɗa. Ba dan da lokaci ba da zan ba ku wani hadisi wanda zai karantar da ku sharrin da mata za su tsinci kansu wannan zamani, sannan da wasu bayanai game da al'amarin da ya shafi matan da kuma irin bala'i wanda za su haɗu da shi in ba su bi Allah ba, shiga ta tsiraici da makamantansu, wayoyi da ake bugawa ana ta taɗi, ana ta firace-firace marasa amfani lokacin da ya kamata ka kira Allah cikin dare, Allah ya karɓa maka, ya tarfa ma gidanka ruwa, ka zama wani babban mutum mai amfani. Kana can kana fira da wata cikin dare ko? Safiya ta waye ta azama lalura, sabuwar waya take so, ba ka da kuɗi, ka faɗa can ka faɗa can, tsoho ya shiga wajen wanka ka lalabe aljihu ne. Ya ɗauke kuɗin tsoho ne, tsoho ya lalaba bai ji kuɗi ba, ashe kuɗin mutane ne. Ina kuɗi? Sai ci na ga akuya ta shigo.
Ce ai shegiyar akuya ce, ko shekaran jiya ta ɗauke kuɗin wani, ba mu san inda take zuwa tana kashe su ba. So kun ga tsohuwa ta aje ka ɗauke, ya aza hannu bisa kai, an zo an ci mutunci ne, ya ce Allah ya isa, kaga ka shiga uku. Tsohuwa an ba ta kuɗi a dashi, kasa an ci mata mutunci, ka ɗauke ka je ka sai ma yarinya waya, ta ce Allah ya isa. Gobe yarinyar nan ta tafi ta samu wani mai kuɗi ya aure ta, kaga kayi uku babu. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu da yake marice yayi. Abinda muka faɗa daidai, ina fatar Allah maɗaukakin sarki ya ba mu iko aiki da shi, sannan ya ba mu ladar da ke ciki. Abinda muka faɗa bisa ga kuskure kuma, ina roƙo Allah ya gafarta mana shi. Allah kuma ya ganar da mu gyara, ya ba mu ikon gyarawa. Ina ƙara godiya ƙwarai da gaske ga tafarkin Sifawa da kuma babban malaminmu Profesa Attahir da sauran manya-manya da suka halarci wannan gurin, da kuma ɗaya daga cikin haifan Sifawa waɗanda mun shigo garin Sifawa kwanakin baya sai da ma na tashi ɓacewa. Ni na aza Samarot ne. Na ga gine-gine. Shine Chief of Army Staff ko Alhaji Faruku Yahaya da ɗan uwan shi. Muna roƙo Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yawaita mana ire-irensu. Allah ya musu albarka. Allah ya ƙara ma garin Sifawa albarka. Duk ɗan da yake cikin Sifawa, ya Allah ka zuba mishi albarka. Duk yadda take cikin Sifawa, Allah ka zuba mata albarka. Allah ka zuba arzikinka cikin garin Sifawa. Allah ka zuba taimakonka cikin garin Sifawa. Allah ka tsare mutanen Sifawa da sauran garuruwan musulmi gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Allah ya ƙara lafiya.